Auta MG Boy, Garzali Miko, waye ne gwaninka, waye ne fi wani iya waƙar soyayya? To jama'a, assalamu alaikum, barkan da ƙara saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Wacce ta nan mai suna Arewa Zone Hausa TV take ɗaukar nauyin kawo muku a kowane lokaci. Kamar yadda muka gaya muku a farko, tsakanin Auta MG Boy da Garzali Miko, waye ne gwaninka, waye ne fi burge ka a cikin waƙoƙi, kuma waye ne fi iya waƙar soyayya, waye fi iya tsara waƙar soyayya? Idan dai wannan shine farkon zuwan ga cikin wannan ta mai albarka ta Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka danna mana alamar subscribing da kuma alamar like, domin haka yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai wajen kawo muku ire-iren wannan bidiyoyi wanda suka shafi wannan shahararrun mawaƙa. Tsakanin Auta MG Boy da Garzali Miko, waye ne gwanin ka, waye ne fi wani iya waƙa, kuma waye ne fi iya tsara waƙar soyayya kuma a ji ta a ji daɗin ta? To masoya Auta MG Boy, kun san dai Auta MG Boy shahararren mawaƙi ne wannan ikaurin suna a cikin faɗin Najeriya, kuma mutane da yawa ana yin Auta MG Boy domin Auta MG Boy ya kasance zakaran gwadon dafi a cikin waƙoƙi na soyayya. Auta MG Boy yakan saka album ɗin a kowace shekara, kuma zafafa masu daɗi masu ratsa zuciya. Mawaƙin ya iya waƙa inda mutum baya taɓa tsammani. Mawaƙin ya yi waƙoƙi na salo daban-daban wanda kana jin su kasan waƙa ce wacce aka tsaya aka yi nazari aka yi tunani a cikinta. Haka zalika waƙa ce wacce aka tsaya aka yi basira aka tsara ta aka yi abubuwa da dama wanda kana ji kasan wai ba wai ƙaramin mawaƙi ne tsara wannan waƙar ba. Waƙa ce wacce aka fitar da ita murya mai kyau, sauti mai kyau, kiɗa mai kyau, voice mai kyau, aka yi mata mix down mai kyau. Idan kuka duba wata waƙa wacce aka yi a cikin fim ɗin labari, aka yi a cikin fim ɗin Farin Wata Shakallo, wannan waƙa idan kuka ɗauka ai ta ɗau hankalin mutane da dama, kuma waƙa ce wacce ta yi fice sosai a cikin fina-fin ɗin. Kusan ma ita ce za mu ce ta haska wannan bidiyo na Farin Wata Shakallo, domin waƙa ce wacce ta yi sosai kuma ta yi daɗi, ta yi kyau. Kana jin da kasan waƙa ce mai kyau mai daɗi. Haka zalika masoya Garzali Miko, Garzali Miko dai kun san shahararren mawaƙi ne wannan ya ƙaurin suna sosai a cikin faɗin Najeriya, kuma ina da rumbun masoya a cikin faɗin duniya, kuma ina da masoya sosai. Kuma Garzali Miko ya iya waƙoƙi sosai da dama. Kuma Garzali Miko ba iya waƙar nanaye yake ba. Garzali Miko wani lokacin yakan taɓa waƙar R&B, wata kan idan aka ce muku R&B za mu iya danganta muku ita da hip hop. Mawaƙin da ya kasance shahararre kuma ya fara waƙa ne nan a cikin shekara ta 2018. Mawaƙin ya yi ƙaurin suna sosai a cikin waƙoƙi da yake fitowa da dama, kuma mawaƙin ya iya waƙa sosai. Idan kuka duba, Garzali Miko ya fito a wani fim, shine ma za mu ce ya aka fara sanin a ɓangaren waƙoƙi da dama. Ya fito a wani fim wanda ake ce ma Mansur. Idan kuka duba a fim ɗin Mansur, Garzali Miko ya fito. Duk da dai a fim ɗin ma za ku ga Umar M Sharif a cikin fim ɗin, Garzali Miko ya fito a cikin fim kuma ya ba da gudunmawa sosai yadda mutum baya taɓa tsammani. To masu yawa wannan mawaƙa guda biyu, ku tantance mana gwanin ku a ƙasan comment. Ku rubuta mana sunan wannan ku domin hakan yi ma yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai wajen kawo muku ire-iren wannan bidiyo. Farko dai ku danna mana alamar like da kuma alamar subscribe. Mun gode sosai, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani sabon shirin.